الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a yau wani Litinin 3 ga watan Safar, hijiriyar manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare shi 1447 da hijirarsa daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 28 ga watan 7 miladiya 2025 a barkar darawa a nan cikin masallacin Alhaji Muhammadu Indimi Trust da ke cikin birnin Maiduguri a kan titin Indimi Waye, don ci gaba da darasin mai albarka cikin littafin Riyadus Salihin lil Imam Abi Zakariya Yahya bin Sharaf Annawawi ad-Dimashqi, Allah ya ji kansa da gafara. Kuma wannan shine darasi na 260 daidai a cikin wannan littafi mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki mana jagoranci cikin wannan darasi, ya datar da mu da abin da yake daidai, ya ba mu ikon furtawa, ya kuma nuna mana kuskure, ya ba mu ikon kaucewa wannan kuskuren. ‘Yan uwa masu bibiyar wannan darasi, muna cikin Kitabul Azkar kamar yadda aka saba, babin da ke magana akan falalar zikiri da kuma kwaɗaitarwa akan yin zikiri. Yayin da muka karanta hadisi 1466, ko in ce da 46 a jerin lissafi irin nawa, mun tsaya akan hadisin Ummuna Juwairiya bintil Harith, Allah ya daɗa mata tsira. Muka ce ita wannan sahabiya, Allah ya daɗa mata, Allah ya yarda da ita, bayan ta yi sallah ta zauna a musallanta a cikin ɗakinta, tana ta azkar, tana ta addu'a, har manzon Allah ya fita, ya je ya biya wasu bukatansa, kamar da hantsi ko gaba da hantsi haka ya sake dawowa. Ya tada ita a wajen majalisinta, ya ce da ita, ya Juwairiya, tunda na fita kina inda kike zaune? Ta ce, eh ya Rasulallah, a nan nake zaune ina zikiri ina kama sunan Allah. Sai manzon Allah ya ce, to bayan fitata na furta wasu kalmomi guda huɗu, na maimaita su sau uku. Waɗannan kalmomin da za a kwatanta su da abin da za kika faɗa, da za su zama daidai ko ma nawa ya ɗara naki. Ba shakka kalmomin da suka fita daga bakin manzon Allah mai tsira ya ɗara nata komin yawansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da ita, na faɗi waɗannan kalmomin, menene kalmomin? Shine subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Kalmar subhanallah, malamai suka ce dukkan wani yabo da kirari da kuma kaɗaita Allah daga dukkan wani nau'i na shirka ya shiga ciki. Wa bihamdihi, dukkan wani nau'in godiya ta kowace irin fuska da za a yi wa mahalicci ya shiga ciki. To wannan tsarkakewar da irin wannan godiyar, adada khalqihi, adadin halittar da Allah ya halitta.
Ba wanda ko ya san adadin halittar Allah a bayan ƙasa kamar yadda muka faɗa. Warida nafsihi, gwargwadon yadda idan an yi addu'a ko an yi wa Allah yabo Allah zai yarda. Wa zinata arshihi, gwargwadon nauyin al'arshinsa, ba wanda ya san nauyin al'arshin Ubangiji in ba shi ba. Wa midada kalimatihi, da kuma adadin tawadar da za a rubuta kalmomin Ubangiji. Malamai suke cewa midad kamar ruwan teku ake nufi, ko kamar ruwan da za a rubuta kalmomin Ubangiji. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Da za a mai da tekun duniyan nan gabaki ɗaya ruwa, ruwan ya koma tawada, a yi ta rubuce kalmomin da Ubangiji ya faɗa, ya ce sai ruwan tekun ya kafe ya zama babu, bishiyoyi da alƙalman da ake rubutu sun kakkarye sun ƙare, ma na fidar kalimatu rabbi, kalmomin Ubangiji ba su ƙare ba. Kai Allah ya ce bari ma ku je walau ji ina bi mislihi madada, ko da mun ƙara irin tekun duniya muka sake lillinkawa muka sake lillinkawa, sai dai ruwan ya ƙare amma kalmomin Ubangiji ba za su ƙare ba. To manzon Allah ya ce to adadin waɗannan abubuwa ne wa Ubangiji subhanallahi da kuma walhamdulillah. Kaga kenan malamai suka ce idan ka dubi wannan addu'ar, addu'a ce wadda take kunshe da falala da yawa, addu'a ce kamar da yake jami'a wa shamila, wa qad ishtamalat ala jami'il awsas salbiyyati wa dhatiyyati wal fi'liyya. Dukkan wani siffa da bai kamata danganta zuwa ga Allah ba ta kore, dukkan wani abin da ya cancanta a danganta shi zuwa ga zatin Allah ya tabbatar, dukkan wani aiki da ya cancanta a yi masa godiya an yi. Sai malam ya ce fayakunu min hadha nau, ko fayakunu alqalil min hadha nau afdalu min alkathiri min gairi. Irin wannan addu'ar kaɗan ce amma ta ƙunshi ma'anoni da yawa wajen babun falala, sai kaga ya ɗara sauran addu'o'i waɗanda suna da yawa amma ba su ƙunshi ma'anoni kamar sa ba. Shi yasa za ga addu'o'i suna da yawa amma wata addu'ar ta fi wata addu'ar falala, wata addu'ar ta fi wata addu'ar gwabi. Wa fi riwayatin lahu, sabon darasi kenan. A wata riwayar cikamakin hadisin da muka tsaya ne, subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi rida nafsihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi midada kalimatihi. Kaga guda huɗu ne an sake maimaita: subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi rida nafsihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi midada kalimati. Akwai riwaya da haka ta zo. Akwai kuma wa fi riwaya ta Imam Tirmidhi kuma manzon Allah ya ce ala uallimuki kalimatin taqulinaha, yanzu ba na koyar da ke wasu kalmomi ba ya ke Juwairiya, kalmomin nan in na koyar da ke in kika faɗe su ya tattaro dukkan abin da kike yi na addu'o'i. Ita ce ya Rasulullahi ga ya mun su. Hirsi da kwaɗayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wajen neman ilimin addini da wajen neman karuwa. Sai manzon Allah ya ce subhanallahi rida nafsihi, subhanallahi rida nafsihi, okay, subhanallahi adada khalqihi, afwan na yi tsallake, subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi adada khalqihi sau uku. Akwai ruwaya da in ka karanta ne gaba ɗaya kayi ɗaya, sai ka sake maimaitawa kayi ɗaya, sai ka sake maimaitawa kayi ɗaya. Amma a wannan ruwayar kowace guda ɗaya sai ka yi ta sau uku. Subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi adada khalqihi, kai sau uku kenan. Sai kuwa ka ce subhanallahi rida nafsihi, subhanallahi rida nafsihi, subhanallahi rida nafsihi, ka sake yin sau uku.
Sai ka ce subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi zinata arshihi. Ka yi sau uku kenan. Sai kuwa ka ce subhanallahi midada kalimati.